Idan aka ce muku mutum zai zama millionaire ko multimillionaire da fura, za ku yadda? Da sai da fura. Za ku ce ba zai yi ba ko? Rufaida yogurt ba fura ba ne? Eh? Ba fura. Abin da ya sa muka zo muka taru a gabanku yanzu shine, yanzu duniya ta canza, ba kamar da ba. Akwai damammaki da yawa da ake da su yanzu wanda mutanen da ba su same su ba. Yanzu a cikin minti 1 mutum zai zama millionaire ko billionaire. A cikin minti 1 sai mutum ya dinga tunanin ta yaya haka za ta faru. Menene ake buƙata ne? Ana buƙatar attention. In har ka san yadda za ka yi ka ja attention ɗin mutane ko attention ɗin wasu su zo gurinka ko su zo platform ɗinka su consuming content, ka riga ka gama. Duk wayannan platforms na social media, me suke amfani da shi ne? Me suke ƙoƙarin abin nan? Attention ne suke ja. Za ka shiga Facebook, kana so ka yi minti 1, sai ka yi minti 20. Za ka shiga Instagram da niyyar ka yi minti 1, sai ka yi minti 30. Saboda me? Za a yi ta turo maka abubuwan da kake so a cikin zuciyarka. What is in your mind? Za su using algorithm. Duk screen ɗinka da kake taɓawa, suna behind your screen suna kallon ka. In kin ga wani ɗan kunne ya miki kyau, kika ɗan tsaya sakan 1, sun san kin yi sakan 1 ko sakan 2 a kai, so za su ƙara turo miki irin shi. Domin me? Sun san cewa kina da interest akan wannan abu. Instead of ki minti 2, sai ki minti 10, sai a ƙara turo miki wani, sai a ƙara turowa, a ƙara turowa, a ƙara turowa. Sun ja me? Sun ja hankalinki, sun ja attention ɗinki. Kin shiga platform ɗinsu kin daɗe, an turo miki kuma talla. Wannan tallar da aka turo miki ka gani, an biya su. To kai ma idan kana da platform ɗin da za a iya mutane su shiga su zama engage a wannan platform ɗin, duk tallar da aka sa aka biya su, su ma a cikin wannan kuɗin za su biya ka. Mutane da yawa sun samu kuɗi, sun zama billionaires ta wannan harkar. A nan arewa ma za ku gan duk akwai irinsu wanda sun tara followers, suna posting abin da mutane suke ra'ayi da akan shi. So kuma duk za ku iya. The problem shine mu ba ma buɗe ƙwaƙwalwarmu mu yi tunani, in na ga abu, don me aka yi kaza? Me yasa kaza yake? Me yasa wannan abin yake? Ya wane ya bi ya zama haka? Ni ma sai in yi ƙoƙari ne. So duk za ku iya komai. Idan wani kasuwanci kike yi, wani business kike yi ko ake yi a gidanku, babu wani business da yake ƙarami. But let me tell you, ba wani business, ko kina sai da wani gullisuwa ko wani ɗan tamatsitsi ko wata awara ko wani abin nan, kina ganin wai ɗan ƙarami ne, ba ɗan ƙarami ba ne ba. Za ki, you can be a millionaire a wannan business ɗin. Za ki iya zama millionaire. Akwai wanda duk sun yi kuɗi da irin wannan abubuwan. Yanzu duk irin kayan dan nan duk dawo da su ake yi. Zan gaya muku wani abu ya isa. Me mutane suke so ne? Su ga kayi abinka, kayi mashi packaging mai kyau, kayi shi da tsafta. Shine abin da mutane suke so, kuma kayi shi mai inganci, mai daɗi. Mutane suna son siyan abubuwa da yawa, amma me? Wani zubin abin wannan ba shi da tsafta, so ba za su siya ba. Amma kin yi abinki mai tsafta, kin sa a social media ɗinki, an gani kaza nawa ne, kin ce kaza, kin ba da, mai delivery ya zo ya karɓa, ya je ya kai, an baki kuɗinki. Suna nan da yawa suna irin wannan abun yanzu. Wani a'a, yana ofis ne, ɗan wake ke son ci, amma ba zai je bakin titi ba saboda ba shi da tsafta na bakin titi. Ke kuma kin yi naki mai kyau, kin sa shi a social media, ya shiga Instagram, ya sa hashtag ɗan wake, ya ga naki kin iya mai kyau, zai kira ki, ina son kaza. Wasu ma meeting za su iya ba da oda ta 100,000 kaza, ta miliyan kaza, za ki musu. Akwai su da yawa. Akwai wanda da yawa kayan gargajiya ne ma sun ɗauko su, sun wani goruba ma ake sayarwa, Ya zo ya sa kuma yana making kuɗi. Wani su duk irin wayannan abubuwan. Saboda me? Mutane suna son abu mai tsafta, wani ba zai iya zuwa bakin titi ya siya ba. Yanzu in ba ku me abin da yake cutar mu wani zubin a business shine sai mun fara, mun taho, sai mun kusa zuwa wurin da kuɗin yake, sai mu gaji, sai mu daina, mu ce ba za mu iya ba. Sai mu je mu ƙara ɗauko wata sana'ar. Sai mun taho dab da gurin da kuɗin yake, sai mu ce ba za mu iya ba. So in za ka yi haka, har abada ba za ka ƙarasa wannan wurin ba. Yanzu in ba ku misali, idan aka ce muku mutum zai zama millionaire ko multimillionaire da fura, za ku yadda da sai da fura? Za ku ce ba zai yi ba ko? Tunda ya Fulani ce kawai za ta ɗauko da ƙoƙonta, ka siya, ta dama ma ka wannan. Haka ne ko ba haka ba ne? Rufaida yogurt ba fura ba ne? Eh, ba fura ba ce? Ina so in sha fura. Wayannan wanda suke yawo tasu ba ta da tsafta, ƙudaje na bi, amma ga Rufaida a tsafta, an killace ta, an yi waye, zan siyo in sha fura ce. It's a multi-million business all over the nation, har ma wasu ƙasashen. Saboda me? Rufaida sun tsaya sun yi tunani da ƙwaƙwalwarsu, sun ga yaya mutane suke consuming product, me mutane suke so, sun ba su, kuma they are selling. Kuma fura ce, traditional abu. Har a Lagos, kun ga fura abincin Hausawa ne, amma har a Lagos, har Niger, har ina ne duka ana shan Rufaida. So duk business ɗin da kuke da shi, kar ku rena shi. Idan kuka dage akan wannan business ɗin, kuka ci gaba da research, kuna me research, kuna bincike akan yaya zan yi in inganta wannan abin, za ku samu. Yanzu ku fresh take, kar ku cika ta da datti da shirme. Ku yi tunanin ya za a yi ku zama productive, ya za a yi ku zama al'ummarku, 'yan uwanku, iyayenku sun yi alfahari da ku.